Daga nan aka fitar masa da rai daga rabo. Sai wannan kalman zai daɗa mata bayani al-ibilasu ko istaujaba ibilasahu. Al-ibilasu shine al-i'asu. An fitar masa da rai kwata-kwata min kulle khairi. Shi ma ya ce in dai wai don ya girmama Adamu ne, to gaskiya shi ya ja ya karɓi duk wani kaskanci da zai samu. Ai ƙaramin taurikan mutum ne. Yanzu ba ga arna abu da suka ce annabi ba: Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi adhabin alim. Haka suka ce fiska da fiska, gaba da gaba, ga annabi ga Allah, suna sai dai ba kusa da Allah ba irin Iblisu. Suna magana ne daga zuciyarsu: Allah, in dai abin da Muhammadu ke karantarwa ne, abin da Muhammadu ke karantarwa gaskiya ne kuma kai ka turo shi, to kai mana abin da za ka yi. Kana iya ainihin sauko mana masifa daga sama, kana iya yi mana duk abin da za ka yi, in dai Muhammadu ne ba mu bi shi ba, ba za mu bautata maka ta ƙarƙashin shawararsa ba, umarninsa ba. Kaga ai mutane kusan ninkin Iblisu. Irin abin da Iblisun nan yayi yau kana kallon ko kana jin Iblisai ga su da la tu'addu wala tuhsa. Tunda a zamanin annabi aka yi haka, menene tsammanin ka yau? Me tsammanin ka yau? Su wa'incan da Allah ba su da tsoro, suna faɗi abu da yanzu yau kuma sai munafunci, wanda shi kuma asharru min al-kufr. Wa iblasu iblisi, fiddare wa iblisu kana uqubatan lahu. Cire masa rai ma gaba ɗaya daga rabo wata azaba ce gare shi ala kufrihi, sakamakon kafircinsa, wa kibrihi, da girman kansa, wa hasadihi, da bakin cikinsa. Wa kana qabla iblasihi, kafin a fiddan masa da rai, yuqalu lahu azazilu, wa bil arabiyya al harithu. Wancan na duk ibrananci ne. A wannan kenan. Min hidayatil aya, daga abubuwan da ayan nan ke koyarwa, fa'idojinta gaskiya na da yawa, hidayatunta na da yawa. Amma daga ciki za mu ga tazkiru, tunatarwa bi ifdalillahi al'amr alladhi yujibu shukra wa yurgibu wa yargibu fihi wa yargibu fihi. Tunatarwa da ifdalillahi, fifitawa da Allah kan yi wa bayinsa. Wato Allah na ba da kyauta, Allah na ɗaukakawa wanda iga daman ɗaukakawa. Yadda irin aka ɗaga Adamun nan akan halittu, to Allah kan yi irin wannan kyauta wanda hatta duk ɗan adam ya kamata ya fariya da mala'iku ma sun masu sujada. Tunda a ce in an yi girmama babanku ko aka girmama, ashe kenan bai kamata ba ku ba babanku kunya. Ya kamata 'yan adam a ba wa maraɗa kunya. Tunda har ta kai aka koro maƙiyin babanku daga gidan aljanna, ko maƙiyin babanku da mamanku, kakanninku daga gidan aljanna, to kuwa wannan mutum ya kamata a yi gaba da shi ta har abada. Ko a ce wannan halitta ya kamata a yi gaba da ita har abada. Har Allah ya tsara, a wancan shaiɗan ya tsara, to ya zama dole a yi watsi da tsarin shaiɗan ɗin nan in an duba asali. Saboda haka nan in an duba wannan, lalle a tsaya a bi Allah, godiya ga Allah ga abin da yi. Al'amuran ladhi, lamarin da yujibu shukura, na wajabtar da mu yi godiya ga Allah gaba ɗaya. Kila da za a yi tambaya ɗaya bayan ɗaya.